La'ibun wa lahawun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Ko? Kamathali gaisin a'jabal kuffara nabatu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutaman wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan. Rayuwar duniya da kake ganinta, wato ƙaramin wasa ne da babban wasa, in ji Allah. Duniya kaf ka kalle ta. Na gaya wa 'yan uwa wata rana muna zaune da Maulanmu Shehu Ali Harazimi radiyallahu, sai wani muna zaune haka kusan ce mu uku, sai ce to dukkan rayuwar duniya haka take. Sau da yawa abubuwa idan an yi su, shehi yakan ce wannan abin tarihi ne, tarihi ne. To ashe ita rayuwar duniya kaji yadda Allah ya faɗe ta, ya ce ita ƙaramin wasa ce da babban wasa. Kuma ka tsaya siyasa a ƙasar nan, ya ce an fara ta shekaru da dama, 1999 aka soma siyasa. Ya ce da Allah tun da aka soma ba da ku aka fara ba? Ce da mu aka fara, har yau gashi kuna ciki. Ce dan Allah ka tsaya in ka koma ɗaki ka zauna ki tunani, wai daga wayannan shekaru zuwa yau me ka amfana wa kanka? Idan ka je gaban Allah me za ka fito masa da shi na abin da ka yi na wannan siyasar da ka ɓata shekaru, shekaru fiye da 20 kana zare, kana abawa, a je a yi mitin, a je a yi kaza, duk kuma wannan faɗi tashin, a je guri kaza a tashi a yi mitin, a je kaza, a kan fa wai maganar rana ɗaya ce fa. Ko? Ita ranar ƙwaya ɗaya ita ce burinka. Duk wahalar nan da ka yi, idan an ce ka ci zaɓe wai kai an biya ka. Kuma da an ci wannan zaɓen, kai iya wahalar ka ta zo ƙarshe kenan. Daga nan an sallame ka, ba ka iya riskar komai. Sama ka riski wani abu, akwai ran da kuma za ka dawo ka zama tarihi. To saboda haka duk wata sabga a duniya haka take. Duk dai ayoyi na Allah gashi nan mun gani a gabanmu kwanan nan, wanda yake kan kujerar shugabancin ƙasa ya mutu. Ko? Wanda za a ce ka yi ƙoƙarin ka gan shi ku yi magana, burinka zai faɗi a banza, ba za ka gan shi ba. To yanzu ka je bakin kabarinsa, wa za ka gani a gurin? Ba kowa. Ba wanda za a ce zo kai awa 10 a nan gurin a zaune. Saboda dalili na ciki ɗin shugaban ƙasa ne. Babu. Wanda ya kai ƙarfi a kuɗi ya mutu, mun gani. To? Ya mutu. Kuma abin mamaki, dab da zai rasu ma aka yi hira da shi, ce yanzu shi babu abin da yake jin daɗinsa a duniya. Ba fa kuɗin ne suka ƙare ba. Ƙaruwa ma suke yi, ƙaruwa ma suke yi. Amma dan Ubangiji yanke wa ɗan adam hanzari, ya nutsu, ya san akwai manufa babba. Ga wanda ya tara wannan kuɗin dan an ce lissafa kuɗinka a yau ba zai sani ba. Amma ya ce baya jin daɗin komai. Kaga lahau da la'ibu sun shigo.
Baya jin daɗin komai. A gabanmu mai sarauta irin ta Kano ya rasu. Ganinsa ba zai yiwu ba. In an ce zai zo guri ka ja da baya. Amma yau gashi akan makara an ɗaga shi. Za a je a kai shi makabarta. To sai Ubangiji don yanke wa mutane hanzari sai ce ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. To ga fa alhaqqu nan. To ashe ka zo kana cikin wannan wasa, sai wanda yi ka ice ga gaskiya nan. Shi ba lahau da la'ibu ba ne shi. Ka nufe shi da gaskiya. Shi ne zallar gaskiya. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Allah ce wa huwal haqq. Ashe ya zama wajibi mu gode wa Allah. Shi ne hujjar Allah. Qad ja'akum burhanun min rabbikum. Ga hujjar Allah. Allah ya ce ga wata babbar hujja ta nan. Kisa da san shugaba da duniya ba za a haɗu ba. Ita duniya ya faɗi ta, ya ce wasa ce. Shi kuma shugaba haƙƙu ne, gaskiya ne. To ta ya za a ce lamarin shugaba ya koma duniya kuma? Ba duniya ba ne shi. Shi sa duk inda ike ma sai ka ga ba duniyar ba ce. Sai da ka je shabbakinsa ma sai ce ma baina baiti wa minbari rawzatun min riyadil jannati. Da ka shiga shabbaki nan ba duniya ka shiga ba, ka ji gidan gaskiya. To yanzu nan abin da ya tara mu, sansa ne ya tara mu a nan. Su akwai waɗanda Allah ya zaɓa sai ya ce ku tafi wajensa. Waɗansu kuma Allah bai tura su ba, ba su shiga ba. Su Abu Jahil ba suna ganinsa ba? Eh? Suna ganinsa. Ƙarewa ma an tambayi Abu Jahil, litukhbirni a Muhammadun sadiqun am kasibun? In ji Miswar ɗan Makaramatu. Ya tambayi Abu Jahal, ya ce ya ammi, ba ni labari, ka dubi gaskiya ka gayan gaskiya. Wannan shugaba da ake ta ɗauki ba daɗi da shi, wai gaskiya ne shi ko ba gaskiya ba ne? Abu Jahil ya tashi ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, ya gaba kowa saura su biyu, sai ya ce wallahi inna Muhammadan lasadiqun. In ji Abu Jahil, na rantse maka da Allah, wallahi wannan shugaban shine gaskiya. Ya ƙara ma da wata kalma ya ce wa ma kazaba Muhammadun qat. Yin sannu-sannu a cikin lamarinsa, shi kuwa da gaske ake yi. Manzo Allah shine gaskiya, shine gaskiya. Saboda haka idan muka zo nan da irin duk hidimomin da za a yi, babban abin da ake nema mu samu son annabi. Wallahi wannan ita ce babban manufa ta haɗuwar mu a nan gurin. Sai dai Malam Mustapha bai zo nan ba don wani dalili, sai don a haɗu da shi, haɗuwa da shi ɗin ta zama ƙarin ƙarfi zuwa tafiya zuwa ga Allah da samun soyayyen manzan Allah. Ka san son annabi, duk halitta Allah, duk duniya babu abin da ya kai shi. Babu. Duk wani abu da ka gani tatsuniya ce, labari ne.
Ba abin da yake gaskiya sai mahabbatu Rasulillahi. Isa za ka ji shehu yana cewa fahubbi li khairil khalqi ahmada sabitun ala annani fihi yazidun wa sabitun. Yace wa yasgharu fi aini tiladi wa tarifi lidarki ridal mahi hayati wa in mitu. Ya jingina da annabi, ya jingina da shugaba. To jingina da annabi za ta lamunce ma sa'ada guda biyu wanda su ne kan gaba a cikin dukkan komai, sa'ada ta duniya da lahira. So annabi za ka yi arzikin duniya, san annabi zai lamunce ma sa'ada ta gobe alkiyama. Idan an tashi kiyama, a nan za a ga ma'anar da ake cewa a so annabi, tunda umarni ne na Allah, umarni ne na Allah. Za a ga menene ma'anar da Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wannan ahbabu rasulillahi, kowa ya haddace ayan nan, kowa ya haddace ta. Mu da muke nan, wanda suke jin magana ta bayan shamaki su ma su haddace, wanda suke jin magana ta kafar sadarwa, ka haddace inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Akwai yar uwarta tana nan, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi. Mutane ko sun san annabi.